Sannan akwai abin lura a wannan tuban duk da nake magana, musulunci bai yadda ya gina tuba ya mulmula shi ya ɗauka ya ajiye ba, saboda yana so zai yi laifi, sai ya mulmula tuba ya ajiye gefe ɗaya, sai je aikata laifi. In ya aikata laifi kuma to sai ɗauko tuban ya saka, wannan tuban Allah ba zai yarda da shi ba. Ina fatan za a fahimce ni a wannan, cewa mutum ya mulmula tuba ya gina shi ya ajiye, in ya laifi kuma sai ya ɗauko shi, kamar yadda da yawa mutane suna haka. Sai mutum ce je ka kai laifin wani kai ka tuba ai, to ya tanadi tuban ya ajiye, in ya laifi shi kenan. Shine abin da ƴan uwa Annabi Yusuf alaihi salam suka faɗa, za su kashe shi, jefa shi a rijiya, su halaka shi, amma kuma sai su gyaru su zama mutanen kirki, wata kuma min ba'dihi qauman salihi, sai su yi kirki zama mutanen arziki, shikenan magana ta wuce. To Allah bai yarda da wannan ba. Ba a yarda da mutum ya jingina tuba ya mulmula shi ya ajiye je aikata laifi sannan ya ce zai tuba. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, wata rana wani mutum ya zo gurinsa ya ce da shi, idan mutum ya yi kisan kai Allah yana karɓar tubansa? Sai ce i, yana karɓa. Can wata rana kuma sai wani ya zo a gurin sai ce idan mutum ya kisan kai ya tuba Allah na karɓar tubansa? Sai ce Allah baya karɓar tubansa. To a wannan lokacin sai almajiransa suka ce masa, tambaya iri ɗaya kuma fatawa da ka ba su iri biyu. Sai ce haka yake. Shi wancan na farko da ita ho ice in yi mutumin da ya kisan kai tuba Allah zai karɓi tubansa, kisan kan yayi, na gan shi ya taho cikin nadama da damuwa, shi sa na buɗe masa ƙofar Allah na ce Allah yana karɓar tuba. Amma na biyu a fusace ita ho, wani ne ya yi masa ba daidai ba, in na ce Allah na karɓar tuba zai jingina tuban ya je kashe shi sannan ya ɗauko tuban ya ajiye, shi kuma Allah ba zai karɓar shi, sannan ce masa Allah ba zai karɓi tubansa ba, don kaiye wa Allah abin da ba zai yadda ba. Wannan shine abin da ake so malamai su dinga fahimta in an musu fatawa, su dinga sanin yadda za su ba mutane ansa, ba za su ba da ƙofar da za a lalace ba.